أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da karatu da muke yi a cikin wannan littafi, Alhabbatu Sauda'u fil Hadisi Nabawi wa Tibbil Hadis na Dr. Abdullahi Ibn Umar Ba Musa, wanda Jami'ar Malik Abdul Aziz ta umurce shi ɓangaren Department of Medicine da ya bincika akan habbatu sauda ɗin, ya haɗa ƙauloli na gaba da baya, ma'ana bayanin salafus salih da kuma bincike da aka yi a kanta a yau. Shin cewar Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama ita waraka ce ga dukkan ciwo, yadda malamai suka saba a wancan zamani irin su Ibnu Hajar Asqalani da Ibnu Arabi al-Maliki, cewa waɗansu suka ce waraka ce ga dukkan ciwo, waɗansu kuma suka ce waraka ce ga cututtuka da yawa amma ba ga dukkan ciwo ba. Ya haɗo bakin alƙaluma ya fitar da natija cewa wani ƙauli ne ya fi rinjaye. Wannan shi ne ya sa shi har ya rubuta littafi guda bayan bincikensa. Yanzu nan muna karanta hujjoji ne na malaman da suka ce ita ɗin nan waraka ce ga mafi yawan cututtuka amma ba ga dukkan cututtuka ba. Daga cikin masu wannan ra'ayi ɗin akwai, mun karanta ra'ayin Allamatul Khattabi, mun karanta ƙaulin Abubakar Ibn Arabi al-Maliki, har ma inda yake cewa idan akwai wani magani da za a ce zai magance dukkan ciwo, to da zai fi kasancewa ya zama zuma. Saboda me? Saboda zuma a cikin akwai abinci, tana shiga cututtuka da yawan gaske. Amma duk da kuma sai ka ga wani mai ciwo ne, amma kuma idan ya yi amfani da zuma sai ta cutar da shi. Saboda me? Saboda dama can ɗabi'arsa ba ta karɓi zumar ba, ko kuma a'a, ciwonsa baya son zumar. To a nan ya ce shi a tasa fahimta, in dai har zuma ba ta kasance waraka ga dukkan ciwo ba, waraka ce gashi kuma Alƙur'ani ce fihi shifa'un linnasi, to habbatu sauda ita ma alal aula ta kasance a bisa wannan ma'ana ɗin. To a nan mu kuma ƙarin bayani da za mu yi a matsayinmu na 'yan baya-baya almajirai, idan muka duba malam yana don ni ina goyon bayan cewa habbatu sauda waraka ce ga dukkan ciwo. Idan muka duba ishara da malam yi akan wannan ayar a cikin Suratul Nahal, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa auha rabbuka ila nahali an ittakizi minal jibali buyutan wa min shajari wa mimma ya'rishun yakhruju min buduniha sharabun muktalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi, inda Allah yake cewa a cikin zuma, wato yakhruju, wato wani sinadari yana fitowa daga cikinta, sharabun muktalifun alwanuhu, wani abun sha mai launi daban-daban, fihi shifa'un linnasi, fihi a cikinsa, wato shifa'un linnasi, akwai waraka ga mutane. In ka duba ai aka ce fihi shifa'un linnasi, shifa'un ɗin nakira ce, an nakirati kuma wato ta umu. Nakira idan ta zo a waɗansu wuraren takan game komai, saboda mai gamayya ce ita. Hujja ta farko kenan. Kaga anan ya fi kama da a ce wato ita ma za ta shiga abu da yawa, zuman. Na biyunsa kuma, ita zuman karan kanta, kamar yadda malamai suka faɗi, tana kiwo sama da mil 100, tana cin itatuwa daban-daban na furanni. Za ta yi kiwon mil 100, za ta ci ciyayi daban-daban, za ta sha fure na itatuwa daban-daban. Allah ne kawai ya san iya furannin bishiyoyi da za ta sha, bishiyoyi masu saɓanin launi daban-daban wanda za su magance cututtuka daban-daban.
Wata bishiya ita ɗaya sai ka samu tana magance ciwo sama da 100, ita ɗaya. Yanzu misali, kamar karatun da muka yi a waɗansu lokuta a baya can, mun karanta idon zakara. Malamai na wannan zamani sun yi bincike, sun fitar da cututtuka sama da 100 da idon zakara ke magancewa shi kaɗai ɗinsa. Kuma akwai itatuwa masu irin wannan sifar ɗin. Yanzu misali, idan zuma ta kiwaci irin wa'annan bila adadin, ta samar da zuma wacce take ɗauke da irin waɗannan sinadaran, kaga nan ita ma sai ka ce mata shifa'un ne likulli da'in ita ma. To a nan sai mu ga kenan ita ma ta fi kama da, ta ɗauko kama da habbatu sauda ɗin wajen zamewa shifa'un min kulli da'in. Ashe kenan ta dogaro da irin wannan dalilan za a iya gane cewa ashe za a samu, is possible a samu habbatu sauda ɗin ta kasance shifa'un min kulli da'in. Wannan ni a wannan nawa fahimta ne wannan muka kawo wannan. Saboda idan ka duba malamai abun da suka faɗa, idan dukkan tsiro na duniya baya wuce abubuwa, baya wuce a samu ɗanɗano ɗanɗano guda tara a cikinsa. Akwai zaƙi, akwai wannan, akwai ɗaci, akwai yaji, akwai wannan, akwai tsami, akwai bauri, akwai salam, wato akwai yaji, ɗaci, yaji, ɗaci, yaji, sannan maiƙo, sannan salam, sannan tsami, sannan bauri. Wa'annan dai su ne sinadarai wajen guda tara da malaman tibbu suka kawo, waɗanda kowane tsiro da ka sani a duniyan nan ba zai wuce yana da waɗannan ba, ko ya kasance yana da yaji, ko ya kasance yana da ɗaci, ko ya kasance yana da zaƙi, ko ya kasance yana da maiƙo, ko ya kasance yana da tsami, ko ya kasance yana da salam, har zuwa guda tara, ƙa'idoji guda tara nan. To duk wani tsiro na duniya wato bai wuce, baya fita daga cikin wannan ƙa'idoji guda tara nan. Dukkan sinadarai da suke magance cututtuka suna fitowa ne daga nan. To idan misali zuma ta je ta sha su guda tara nan, kaga is possible a ce tana magance dukkan ciwo. Ina kawo misalai ne na cewa ƙiyasin da wancan malami ya yi na cewa zuma tun da ba ta magance dukkan ciwo, to alal aula a ɗauki ma'anar habbatu sauda ma a ɗora kanta. Mu kuma muna cewa zuma ɗin akwai possibility da za ta magance dukkan ciwo ɗin. Saboda me? Saboda ta kama da habbatu sauda mai magance dukkan ciwo ɗin. Idan ma wani bai iya shan zuma ba, nan kuma sai mu ce ɗabi'arsa ne. Ko kuma idan aka ce ga wani ciwon da bara a sha zuma domin sa ba, kamar yadda muka ba da misali ɗazu, nan ma kuma akwai wata hanyar da za a bi ya sha zuman kuma bata jawo wannan ciwon ba. Dama ƙa'ida ce ta magani, duk wani abu da ka sani, in dai ya ko side effect ne magani yake da shi, akwai abubuwan da za a haɗa shi da shi yadda zai magance wannan side effect ɗin. Wannan kenan. Ƙaulin malami na biyu shine wa qala Ɗibiyu, Malam Ɗibiyu yake cewa, wa nadhiruhu fi qawli ta'ala fi haqqi Bilqis, wa utiyat min kulli shay'in, wa qawluhu ta'ala tudammiru kulla shay'in fi itlaqil umumi wa iradati takhsis. Nan ya kawo ƙa'ida ta malaman usul fiqh, wato amun urida bihil khusus. Tunda suna cewa an ambaci habba a zaman mai magance komi ne, amma ana nufin a keɓance. Ya ce ai ga can Alƙur'ani ma a ƙisar Bilkisu, a ƙisar Annabi Sulaimanu alaihi salam, ana cewa wacce basarakiya tana cewa, ana cewa wa utiyat min kulli shay'in, an bata dukkan komai. Ai akwai abun da ba a bata ba, an bata annabta ne? Sannan kuma an bata sarautar duniya ne? Ashe ana nufin cewa an bata dukkan komai ɗin, an bata mafi yawan abun da, an bata abubuwa da yawa ake nufi. Shi in ji faɗansa, tudammiru kulla shay, ina ji wannan kuma iska ce ta Adawa, wacce lokacin da suka tsokani Allah, Allah ya maganin su da ita.
Aka ce ta ruguza komai. Ai duniyar duka ta ruguza ne? Ai ba duniyar duka ta ruguza ba, ana nufin ta ruguza abu da yawa ɓangaren su. To wannan shine abin da Malam Tibi a Tibi ya kawo akan cewa habatu sauda da aka ce mata shifa'un min kulli da'in nan, ana nufin ita ma wato tana magani abu da yawa ne kawai. A cikin Tuhfatul Ahwazi a mujalladi na 6, shafi 163, idan mutum yana son dogon bayani akai. Malami na uku shine Ibnul Qayyimul Jawziya, ya ce wa qawlu shifa'u min kulli da'in nan misu qawli ta'ala tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, ay kullu shay'in yaqbalu tadmira wa nazairuhu. Cewa da aka yi tana ruguje dukkan komai, ai wato bi amri rabbiya, da umarnin ubangijita, ai dukkan abun da zai karɓi rugujewa take ruguzawa, ba wanda ba zai karɓi rugujewa din ba. Shi ma ya bi kaulin Malam Tibi ne a wajen amun urida bihil khusus. Malami na gaba na huɗu shine wa qalal Munawi, Allamatul Munawi yake cewa shifa'un min kulli da'in dinan, ya ce ya dusu mina rudubati is laysa fi shay'in min nabati ma yajma'u jami'al umuri. Yace abin da ake nufi da cewa ita shifa'un min kulli da'in, e da'un ya dusu mina rudubati, ana nufin ciwo da yake samuwa daga ruɗuba, wa ciwo da yake samuwa daga sanyi, wato za ta magance shi. Wato dukkan cututtuka da suka tsiro daga dalilin sanyi, su kam za ta magance su duka ake nufi. Is laisa shay'un, don babu ɗaya minan nabati daga cikin tsirrai, ma ya jama'u jami'al umuri, wanda ya tattaro dukkan nau'i na jinya. Waɗannan fahimtar waɗannan malaman kenan a cikin waɗanda suka nuna cewa habbatu sauda ɗin nan, cewa shifa'un min kulli da'in ɗin nan, ana nufin tana warkar da cututtuka da yawa ne, ba wai dukkan cututtuka ba. Wannan kenan. Wannan ma duka bayanin shi Allamatul Munawi za a same shi a cikin Alfaidul Qadir a mujalladi na 2, na 4, shafi 355. Maganar Ibn Qayyim al-Jawziya kuma a cikin Tibbu Nabawi ɗinsa za a same shi. Sai kuma dalilan ɗaya ɓangaren, alƙa'iluna bil umumi, waɗanda suke cewa habbatu sauda tana warkar da dukkan ciwo ne. Ƙala Abu Muhammad ibn Abi Jamra, Allamatu Abu Muhammad ibn Abi Jamra yake cewa takallama nasu fi hadal hadisi, malamai sun yi bayanai akan wannan hadisi din, wa kasu umumahu, sun keɓance gamayyarsa, wa radduhu ila qawli ahli tibbi wa tajriba, sun ɗauko hadisin nan sun mai da shi a ma'anar wato likitoci masu jarrabawa, masu jarraba ciwo da magunguna yau da gobe. Shi yana gani in an yi haka ɗin kamar an ƙasƙanta, ya za a yi haɗa ƙaulin sahibu shar'i, wato a dawo da shi ya yi daidai da ƙaulin likitoci. Ya ce wala kafa'a bingalar ƙa'ilin zalike, ce babu ba abun da ya ɓuya cikin wato kasancewan waɗanda suka faɗi saɓani wannan zancen cewa kuskure ne. Li'annana iza sadaqna ahlat tibbi, ya ce to fa idan muka gaskata likitoci, wa madara ilmihim galiban innama huwa ala tajribati, wanda mafi yawan ilimin su akan jarrabawa ta yau da gobe ne, allati bina'uha ala zannin galibin, wanda mafi yawa wato akan zato ne mai ƙarfi suke ɗora abubuwan su akai. To fa tasdiqu man la yantiqu anil hawa aula bil qabuli min kalamin. To a gaskata ƙaulin wanda baya magana akan son zuciya shine mafi dacewa akan kalaminsu. Ya za a yi ƙaulin wanda baya magana akan son zuciyarsa a je a bar shi a ɗauki ƙaulin waɗanda yake tafiya akan zato na galibi? Wannan a cikin Fathul Bari, Abu Muhammad ibn Abi Jamra ya faɗi wannan zance ɗin. Yana daga cikin wanda suka tafi akan cewa habbatu sauda tana warkar da dukkan ciwo kamar yadda Annabi ya faɗa. Wannan kuma shine ra'ayinmu. Yace na malami na biyu, wa qala Mubarakafuri. Mubarakafuri yake cewa wakila, waɗansu suka ce hiya baqiyatun ala umumiha. Wato bayan ya faɗi ƙauli na waɗanda suka ce ana nufin tana magance mafi yawan cututtuka ne, ba dukan cututtuka ba. Waɗansu kuma ya ce waɗansu kuma suka ce a'a, tana magance dukkan cututtuka ne. Wa ujiba an qaulil Khaddabiyu, Sai ya ce to daga cikin malaman da suka ce tana magance ɓangaren cututtuka ne, to akwai Malam Haɗabiyu wanda muka karanta bayaninsa. Ya ce to za a amsa masa da wannan baiti ɗin cewa inda ya ce laisa yujma'u fi ɗab'i shay'in, can inda ya ce babu abu guda ɗaya wadda ya tara ɗabi'u na magani waɗanda za su magance ɗabi'u daban-daban na cututtuka shi ɗaya, a ce kowane ciwo. To ya ce ai za a amsa masa da wannan ƙaulin. Akwai ƙaulin Larabawa, mun sha karanta shi a littattafai na nahawu, suna kawo istishhadi da shi, inda yake cewa laisa minallahi bi mustankarin an yajma al'alama fi wahidin. Ya ce ai laisa minallahi bi mustankari, ai ba abun inkari ba ne a ɓangaren Ubangiji a ce duniyan nan kaf ɗinta ya haɗe ta a cikin abu guda ɗaya. Yanzu Allah yana da ikon duniyan nan duk ya dunkule ta, ya cusa ta cikin ƙwai. Ko bai da iko akan haka? Allah yana da iko akan komai. Duk wanda ya iman da cewa Allah yana da iko akan komi, zai iya dunkule duniyan nan kaf ya cusa ta a cikin komi. To don habbatu sauda dai ba abun mamaki ba ne don an ce tana warkar da dukkan ciwo. Ya ce wannan shine abun da za a amsa wa Malam Haɗabiyu a cikin hujjarsa da ya kawo. Ya ce wa amma ƙaulu Ɗibiyu wa naziruhu ila, amma ƙauli na Malam Ɗibiyu wanda ya ce ai ana nufin utiyat kulla shay'in tudammiru kulla shay'in, da ya kawo hujja da wa'annan akan amu ne urida bil khusus. Ya ce fa fihi annal ayataini, ya ce yumna'u hamluhuma alal umumi ala ma huwa inda kulli adin ma'lumun. Ya ce ai dama wa'annan ayoyin ai duk malami ya sani a ce ana nufin umumiya ne da su ma, wato bai taso ba. Kowane malami ya san cewa ana nufin khusus ne da su. Wa amma ahadisul babi, amma hadisai da suka zo guda 10 da muka karanta ɗin nan akan wannan babin, ya ce alal umumi muta'ayyanu, ya ce su wato a ayyane suke akan umumiyarsu, akan gamayyarsu kenan akan dukkan cututtuka. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai ƙarina wato da take nunawa daga jikin hadisan karan kansu cewa ana nufin umumiya ake nufi. Ai cewa yayi shifa'un min kulli da'in, waraka ce ga dukkan ciwo, sai aka ce illa sam, banda mutuwa, ita kaɗai aka cire. Yace to hadisan duk suna tafiya da ƙara'in ɗinsu, suna tafiya da dalilansu na cewa gamayya ake nufi ba keɓantaka ba. Da aka ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in, waraka ce ga dukkan ciwo, sai aka ce illa sam, banda mutuwa. Ashe bandan kawai na mutuwa ne, ba wani abu ba, ba wani ciwo ba. Ka ƙauli ta'ala, kamar cewar Allah ya yi kama da wannan inda Allah yake cewa innal insana lafi khusrin, lallai ɗan adam yana cikin taɓewa. Kai kenan kowa da kowa ya shiga ciki. Sai aka ce illal ladzina amanu wa amilu salihati, banda waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, su kawai aka cire. Kaga wancan wato umumiya ne, banda waɗannan da aka cire. Wancan baƙin ala umumihi, sai dai istisna'in da aka yi nan ne kawai. To haka habbatu sauda ma shifa'un ce min kulli da'in illa sam, waraka ce ga dukkan ciwo banda mutuwa. Wannan ƙauli shi ya fi ƙarfi. Wannan shine ƙaulin da ya fi ƙarfi. Wannan ita ce gaba ta biyu a tattaunawar malamai a cikin wannan bayani ɗin. Abu na uku shine aljam'u bainal qawlaini, haɗa tsakanin waɗannan ƙauloli guda biyu, na waɗanda suka ce ƙaulin ba na gamayya ba ne da waɗanda suka ce ƙaulin na gamayya ne. Ya ce ƙala Ibnu Hajar, Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce, yake cewa wa yu'kazu min zalika anna ma'ana kaunil habbati sauda shifa min kulli da'in annaha la tusta'malu fi kulli da'in sirfan, bal rubbama stu'milat mufradatan wa rubbama stu'milat murakkabatan wa rubbama stu'milat mashuqatan wa ghairu mashuqatin wa rubbama stu'milat aklan wa shurban wa sa'udan wa damadan wa ghairu zalika. Yace abin da ake nufi da cewa waraka ce ga dukkan ciwo ɗin nan, saboda ana amfani da ita ne ta fisaku daban-daban da suke daidai da ciwon da aka samu. Kowane ciwo da abun da ya dace da shi. Yanzu a nan mun samu wata gaba mai fa'ida sosai. A wannan zamani namu ana ce mana habba waraka ce ga dukkan ciwo, amma me yasa ba ma fa'idantuwa da wannan fa'ida ɗin?
Abin da yasa ba ma fa'idantuwa da wannan fa'ida ɗin, saboda me? Saboda ba mu san tsarin da za mu yi aiki da ita ba ne akan kowane ciwo. To ga abin da Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo zaman matashiya akan wannan matsalar. Ya ce yukazu min zalika, za a ɗauka a nan, anna ma'ana alhabbatu, kaunin habbatu sauda shifa min kulli da'in, cewa habbatu sauda waraka daga dukkan ciwo, annaha la tusta'malu fi kulli da'in sirfan, wato ba amfani da ita wato a kowane ciwo a bisa tsari ɗaya. Kowane ba za amfani da ita a kowane ciwo bisa tsari ɗaya ba. A'a, bal rubba istumilat mufradatan, za a wani ciwo za a amfani da ita, ita kaɗai ɗinta. Wa rubba mastumilat murakkabata, a wani ciwo za a iya haɗa ta da wani magani. Yanzu misali, malaman tibbu sun kawo cewa a kowane tarkibi akwai wannan, akwai shugaba. Kowace gaba akwai adwiyoyi, akwai magungunan da suka fi kama da ita saboda suna inganta wannan. Yanzu misali, kamar ɓangaren hanta, an san 'yar Fulani, wato wannan dandelion kenan, wanda ake ce masa wannan dandelion, na manta sunanta da Larabci, ya ɗan kwanta mini. A ɓangaren ciwon hanta su suka fi tasiri, dandelion ita ta fi tasiri. A ɓangaren ciwon zuciya, irin su raihan, irin su wannan raihanul hulwun da raihanun kafuri, irin su karamful, kanamfari, irin su babunaj, duk waɗansu, irin su na'ana'a, duk waɗannan magunguna waɗanda suke da ƙamshi, suke da bugu, sun fi tasiri a ɓangaren zuciya. Idan muka dawo ɓangaren wannan, ɓangaren ƙoda, waɗanda suka fi tasiri a kansu shine lisanu saur, wato harshen saniya, da kuma dukkan nau'o'i na mudirrat. Idan muka koma ƙwaƙwalwa, waɗanda suka fi tasiri a kai su ne irin su kusdul hindi, irin su aƙiru ƙarha da dai sauransu. To tun da haka kowace gaba tana da magunguna da suka fi tasiri a kai. To idan suka samu cuta, tun da wa'yancan su ne limamai a tsarin, to sai ka raɓa musu habbatu sauda. Ita habbatu sauda tana inganta aikin dukkan maganin da aka haɗa domin ya magance ciwo. Sai ta bunƙasa aikin maganin da aka sha, wanda dama shi ya fi keɓantuwa ga wannan gaɓar. Sannan kamar yadda muka karanta dama, tana ƙarfafa garkuwar jiki. In ta bunƙasa ƙarfin wannan maganin, ta ƙarfafa maka garkuwar jiki, ta kashe ƙwayoyin cututtuka, kaga shikenan. To nan ne kaga nan an haɗa ta da wani, nan ma kuma ta yi tasirin da ake buƙata. Ta yi tasirin da ake buƙata. Haka kuma a likitanci na zamani wannan, akwai abun da ake ce masa active principle a ɓangaren pharmacology. Active principle, kowane ingredient, duk ingredient na medicine a ɓangaren pharmacology akwai active principle, akwai babban limami a cikin magungunan da za a haɗa. In za a haɗa wannan da wannan da wancan, to akwai active principle, limami a cikin tafiyar, sauran duka suna tagaza masa ne. Su ake cewa adjuvant, adjuvant ingredients, waɗanda suke tagaza active principle ɗin. To ita ma habbatu sauda a nan, wato za ta kasance adjuvant to the active principle. In misali, idan aka haɗa ta a cikin wasu magunguna, ina fata an gane. Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa takan yi wato a yi amfani da ita kuma a garinta bayan an niƙe ta. Takan yi a wani ciwon, takan yi kuma a yi amfani da ita wato a tsabarta kawai ake buƙatar ta a wani ciwon. Takan yi a wani ciwon wato cinta ake so a yi, kamar misali a ce ka jefa tsabar a baki ka tauna ka haɗiye, shi ake so. A wani ciwon kuma shanta ake so a yi, misali ko a kunu kamar garinta. A wani ciwon kuma sheƙa ta ake so a yi. A wani ciwon wato shafa ta ake so a yi. A wani ciwon ana so amfani da ita da gari. A wani ciwon ana so a amfani da ita a mayinta. A wani ciwon ana so a amfani da ita Da man da garin duka. A wani ciwo ana so amfani da ita a tafasa ta, a tace, a sha garinta ko kuma tsabarta. Wato abin da muke nufi a nan, ashe kenan habba za ta kasance maka waraka ga dukkan ciwo ne, amma da sharaɗi har sai in ka san a kowane ciwon ka ga yadda za a yi amfani da ita ta magance wannan ciwon. Wannan shine sharaɗi. Ashe kenan abin bai zai yiwu ba sai da karatu. Bai zai yiwu ba sai da karatu. Mu ko mun fi son masu harkar magani da masu gargajiyar da masu ainihin Islamic chemist ɗin duka 'yan son bulus ne. Duk 'yan maza wuƙa ne mafi yawa aka tara. To saboda haka bara a mori habbatu sauda ba sai an yi ta a ilmance. Kowane ciwo sai ka bi diddigin yadda ya dace a yi amfani da ita. In aka yi amfani da ita a bisa wannan tsarin, kowane ciwo ne zai warke. Ba ni na faɗa ba, Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan shine abun da ya sauka cikin abun da za mu faɗa wannan shirin namu. Sai in mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.